Damuwa ta kashi na 47. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da ƙyar na iya motsa bakina na ce, "Mama, ki yi min addu'a ki tofa min a nan ɗina." Na nuna mata saitin ma'adanar zuciyata. Uwata, da fa wurin ki ambaci bismillah, ki ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. Sau uku sai ki cire hannun, zaki ji sauƙin abin da ke damun ki. Motsa kai ne na aikata tamkar yadda ta nusar da ni. Ina cire hannun na miƙe, jiri na ɗiba na, na hau saman dogo kujera na lumshe idanuna. Ina fatar abin da na juye ya zama mafarki ne, sai dai na san yaudarar kaina kawai nake yi. Uwata, katse mama na cikin cewa, "Mama na, ba ni da sa'a a rayuwata, tabbas ban zama cikin masu sa'a ba. Yes, ba ni da sa'a ko ta kafar allura. Ni na Khadija ba ni da sa'a, san ba ni da sa'a dacen rayuwa." Uwata, kin fita hayyacinki ne da zaki wa Allah Mama, kada ki tsane ni ta hanyar nusar da ni butulci ga Allah. Kada ki katse ni ta hanyar nusar da ni butulci ga Allah, domin in kika yi min haka zaki bani da mugun aiki a tsokar zuciya na. Saboda wannan kalmar da nake son fitarwa a fili sau babu adadi. Don Allah ki bar ni ta ambata ba ni da sa'a rayuwa kamar sau dubu. Kin ji mama na? Ba zan bar ki ba uwata. Kuka na fashe da shi tare da juya mata baya. Ina jin nasiha ta tare da kawo min misalai na rayuwa kala-kala wanda ke nuni da halin da nake ciki ba komai ba ne ba akan halin da wani na suke ciki. Kuma haƙuri suka yi har ya zamo ya wuce, sai da ta gaji sannan ta yi shiru. Ni ko ban saurara ba da kukan ba, domin shi nake muradin yi mai isa ta ba tare da tsagaitawa ba. Ban san haka nake son uncle ba sai a wannan daren da na kasa rintsa domin bawa idanuna abincin sa, wato barci. Wani damuwa da shi ne yake hauhauwa a cikin ruhina. Matsanancin ƙaunar shi na gama kame sassan jiki da ruhina. Ba kuma idanuna ke hasko min ba sai tarin kulawar shi game da tattalin shi a gare ni. Tabbas da ina da damar zare zuciyata daga ma'ajiyarta, da na aikata haka. Hakan ko na huta da abin da take karanto mini wanda a da ta ɓoye min ban san ya yake ba, balle bawa sunan shi muhimmanci. Wato tagwayen kalmomin nan wanda na ji ana ambata cewa ba su da sani balle sabo, wato so da ƙauna kenan. Juyi nai kis ya rage ban faɗo ƙasa ba daga saman kujeran ba. Na gyara kwanciya, idanuna na kallon silin. Na buɗe baki wanda ya min nauyi na ce, "Burina karo na biyu ya kubce min. Na tabbata mai baƙin jini kenan. Na tabbata mai baƙin jini kenan babu tantama. Baba, zo kai sadaka da ni, na amince ka ba duk wanda ka so. Haka Allah ya rubuto mu, ba zan auri zaɓi na ba sai naka. Zan yi maka biyayya. Na yi maka wani alƙawarin. Kowa ka bani zan zauna da shi tare da masa biyayya bakin iyawana. Zan yi aiki da nasihar Baba Abdul Ganiyu ta hanyar yi maka biyayya. Duk da ba kai ne ka haife ni ba, kana da ikon zaɓa min miji. Ina na Khadija na amincewa zaɓin ka baba. Wallahi na amince har cikin ruhina. Zan kuma tabbatar maka da haka a gaban su Baba Umaru." Uwata, ki min shiru ko ranki ya ɓaci. Shin me yasa ba za ki tawakkali ba? Ce miki aka yi kin rasa Alhaji har abada ne ko yaya da zaki ishe ni da surkulle? Na rasa mama don ba zan yi kishi da aminiya ta ba tamkar da ke ta sa min ɗazun cewa damuwa ta nata ne, haka damuwar ta nawa ne. To na bata matsayin yar uwa ta jini tamkar yadda ta ɗauka alƙawarin cike mana gurbin na inda kin rasa ni. Don haka zama a inuwar miji ɗaya bisa igiyar aure ya haramta a gare mu. Ina ambata na tashi zaune na kamo hannun mama wacce ke ta sharan ƙwalla na ce, "Ki mara min baya mama. Baba ya sadaka da ni, kin ji mama na?" Kwanta ki bacci uwata, bana son sake jin bakin ki, damuwa ce ta yi miki yawa. Motsa kaina ne amma ba dan ina jin barcin ba, sai dan bin umarninta. Sama da awa ɗaya barci bai da niyyar ziyartar idanuna, haka ruwan hawaye ba su da alaman kafewa da zubowar da suke yi. Zuciyata kuwa ban san a wani ma'auni take ba saboda yadda damuwa ta kanene ta. Abin ya wuce misali har zuwa lokacin hango lamarin nake tamkar a mafarki, wai Aminiya ta yau ke matsayin matar Uncle Muhsin. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ambata tare da fashewa da sabon kuka. Sai dai kukan da na ji kusa da shi cikin dasasshiyar murya yasa na shanye na wani tashi zaune a hanzarce ina kiran sunan Fanta wacce ke kwance saman kafet. Mama na shafa mata sumar kai. Wani baƙon al'amari ne ya ziyarce ni wanda ko a mafarki ban taɓa kawo zai iya afkuwa a gare ni ba. Wato jin haushin Fanta matsananci. Kawai da fuska ne ga barin kallonta ina korar sheɗan ɗin da ya ziyarci zuciyata. Sai dai da alama babu tasirin da zai yi, domin maimakon sassauci sai ƙarin haushinta da nake sawa ke ninkuwa a ruhina. Ta yadda na soma hasko ta a bigire mara kyawu. Sakowa ne na tsallake ta na fice ba tare da na iya furta kalma ba bayan ambata sunansa da ni. Bayan ambata sunanta da ni. Ina jiyo mama na kiran sunana na ƙi waiwayowa, wanda shi ma aikata hakan ba ko al'amari ne a gare ni. Ina shiga ɗakina na murzaki saboda bana son cikin ita da baba wani ya biyo ni, don abin da nake muradi ba abin da nake muradi sai kaɗaici.
Waya ne ke fitar da haske, na ƙarasa na ɗauka, sunan uncle ne ya bayyana, sai na cilla ta cikin durowa na kulle. Afuwan uncle, baka da abin ambata min na fahimce ka. Motsin taɓa ƙofar ya tabbatar min Fanta ce. Ina sauraron ta na ki motsa zuwa can na jiyo harshen mama cikin fushi. Abin da yasa na tashi na buɗe ƙofar na tsaye cikin tsare su da idanuwa kenan. Ba za ki ba mu hanya ba, ba za ki ba mu hanya ba kenan uwata? Matsawa ne da shirin cewa suna shigowa ni kuma in fice. Kin san Allah kika ƙara fita waje a cikin daren nan sai ranki ya fi haka ɓaci. Komawa da baya ne na ja addu'a, fushin da ya nashe cikin ruhi na ya zamo sanyi. Haba uwata, shin ya kuke so na yi da raina ne? Tun farkon dare kun hana ni samun natsuwa. Shin kuna fatar gani na kwance hawan jini na son kashe ni ne ko ya? Da sanin ku da komi kun kasa amsar kaddarar da ba wata mai wahala ba ce, domin mijin wani bai taɓa auren matar da ba nasa ba. Haka matar wani ba taɓa auren mijin da ba nata ba. Zanen kaddara kenan wanda Allah wanda ba wanda ya isa ya dakatar da shi. Don haka bana son sake ganin fushi saman fuskan ki uwata. San bai miki kyawu ba. Ki tuna ke ce wacce jama'a ke kai kawo wurin aiki da hankali. Sai gashi kina so ki bani kunya. Don Allah na roƙe ki fahimci dalilin faruwar haka. Tare da amincewa babu mai laifi cikin sa har zuwa kan kaka Alhaji. Ki bar shi a yardan Allah ce kawai uwata, sannan ki yi haƙuri mai kyawu irin wanda Annabi Yaqub alayhi salam ya sadda ya rasa abin ƙaunar shi, annabin Allah, Annabi Yusuf alayhi salam. Sannan ki ɗauka lokacin komawa zuwa ƙarƙashin inuwa auren naki ne bai yi ba. Na gode mama da samuwarki a matsayin mahaifiya. Insha Allah zan yi aiki da nasihanki, kuma zan yi aiki da hankali, ba zan taɓa bari sheɗan ya ribaci zuciyata ba. Na kasa gane fari da baƙi ba. Na kasa saka kairan da kairan, na kasa yadda da kaddara, alhalin yadda da ita alamar cikar imani ne. Insha Allah mama na ba zan sake baki kunya ba. Zan yi duk mai yiwuwa na ga Aminata ta kawo sauyi a gidan uncle fiye da yadda na ci burin kawowa. Alhamdulillah uwata ta fita kowa sanin abin da ya dace. Kai masha Allah da samun ya tamkar ki ɗaya sama da miliyan ba dubu ba ma. Ban san da murmushi ya kubce min ba, na juya na janyo hannun Fanta wacce har lokacin take ciccirar kuka. Mama, tafi ki kwanta, dare ya raba. To Allah ya tashe mu lafiya uwata. Amin. Ta fice na kulle ƙofa tare da jingina na tsira Fanta ido. Tausayin halin da na ganta ciki ya tsirga mu. Sai haushin da nake ji nata ya nemi yin batan dabo, na tafi da hanzari na faɗa jikinta. Wacce dama tana kwance ne tare da juya min baya domin na hango ba ta son haɗa idanu da ni. Juyowa ta maka rungume juna tare da fashewa da kuka a tare. Ban san tsawon lokacin da muka ɗauka muna yin kukan ba, amma haƙiƙanin gaskiya mun jima cikin zubar da hawaye ba tare da mun samu mai rarrashi ba. Addu'a tafiyar da kuncin zuciya ya so mu ambata min a fili. Na maimaita kamar sau biyar. Sannan na tsinkaye muryar Fanta na ambata. Jin ta amshe sai na shiru tare da sake rungume ta, ina jin wani kalan kewa matsananci. Sai dai a cikin ita da uncle ban san kewarwa nake ji ba. Na san dai kaɗaici na raɓar ruhi na. Dija, kin ga abin da suka yi mini ko? Saboda na zama mai haƙuri sai suka bi damar da suka cutar da zuciyar da babu zancen auren mutumin da ta ɗauke shi tamkar mahaifinta. Ki barci Fanta, dare yayi. Ba zan iya ba, ko ɗazun ba barci ne ba. Kunyar ki ce ta yi min rubdugu. Na nuna miki na yi barci amma ina jin sadda kika kawo su Hafiz. Na ce ki barci Fanta, za mu yi magana gobe. Dija, mutuwa zan yi saboda kunyar ki ya game min illa. Ba zan iya zama da mutumin da ya kusa zama mallakin ki ba. Don Allah ki bani shawarar hanyar da zan bi da saɓule auren nan ba tare da rayuka sun ɓaci ba. Rintsa idanu tare da matse hannuna da ƙarfi hannunta da ƙarfi har sai da ƙwalla ihu. Ninkin haka nake jin zugi a cikin zuciyata Fanta, don girman Allah ki shiru da zantukan nan. Kaɗaici nake muradi. Juya min baya ta tana ci gaba da kuka cikin sauti mara fita. Hatta da kukan bana son jin sa Fanta. Na haɗa ki da mahalicci mu ki shiru, tamkar mutuwa ta ratso nake son jin ɗakin nan. Bata tanka min ba, haka bata da niyyar yin shirin. Lumshe ido ne ba dan ina jin barci ba. Na lula cikin zurfin tunanin da yadda na daina jiyo kukan Fanta. A cikin sahara na tsinci kaina, ba gida gaba babu gida baya. Sai ni kaɗai ƙwallon ƙwal. Na yi butu-butu da ƙura saboda yadda iska ke kaɗawa. Yashi duk ya biya rufe ni. Hatta sumar kaina ƙasa ne. Babbar damuwata na samu ruwa domin wanke jikina tare da gabatar da sallah. Duk da ƙishin ruwa na damuna, amma a cikin raina in na samu ruwan ba zan sha ba. Sai na aiwatar da tsaftar jiki da ruhi. In ya rage sai in jiƙa maƙoshina. Tafiya ne ba tare da gajiyawa ba har na riski wani gida mai kyawu, an gina shi da kwalli sai ɗaukan ido yake yi. Ni ma ina kallon gidan tare da mamaki yadda aka ginin da kwali. Auna yadda zan shiga ciki nake ba tare da ya yage ba. A ƙarshe na shige tamkar walƙiya. Sai dai bisa mamaki cikin shi gida ne ginin bulo mai inganci. Rijiya na rufa da sassarfa.
Na janyo ruwa ne wanka a filin wurin tare da ɗaura alwala, sannan na kafa kaina a gugan na sha ruwan mai garɗi. Na ƙoshi ne hamdala, na ɗaga kaina ina kallon sararin samaniya. Girgiza kai. Giragizai suna ta gudu gwanin ban sha'awa. Na sauke kaina ina jin natsuwar ruhi na shiga gaɓɓaina a hankali. Ƙaunar gidan ya kama ni domin ji na tamkar in dawwama a cikinsa. Busasshen wuri a gefen rijiyar na nufa, ina shirin tada iƙamar sallah na jiyo takun tafiya cikin sassarfa. Na jiyo da sauri, sai dai bayan mutumin na hanga yana motsa jiki cikin gaggawa. Taka na so mai na isa wurin shi, sai dai bisa mamaki sai na ga yayi min nisa, domin na kasa isa inda yake, kuma har lokacin yana motsa jikinsa ba tare da ya juyo ba. Balle ne nasarar ganin idanun shi. Gudu na so mai dan in kai wurin, amma tamkar ana janyo ni baya. Cike da gajiya na zube saman gwiwoyina, sai na nemi mutumin nan na rasa sama ko ƙasa. Fashewa da kuka na cike da takaicin ɓacewar nashi. A firgice na farka cikin ambatar sunan Allah. Arba da Fanta ne zaune saman sallaya riƙe da Alƙur'ani. Kallon agogo ne, ƙarfe 5 saura na asubahi. Tsam ne da raina ina hasko mafarkin tare da bashi fassarar da ya dace da shi. Na rasa ka kenan Uncle, tabbas kai ne gidan kwali mai kyawu. Ashe ba zan same ka ba sai wanda zan sama nan gaba, wanda bai damu da ni ba, bisa alamun gudu na ma yake yi. Na ambata cikin zuciya na, kuma a take na aminta da fassara. Cikin kasala na sako na shiga toilet na gyara jikina sakamakon ganin period ɗina ya zo. Na fito na koma na kwanta. Sunana da Fanta ta ambata cikin kunne na yasa na buɗe ido cike da jin barci. Ƙawata, ki yi haƙuri domin ba zan iya sauraron ki ba, domin abu ɗaya zaki ta maimaita wanda ni da ke duk ba mu san zai afku ba. To haƙuri shine tsanin da za mu hau. Tsira juna idanu muka, kowa da karatun ruhin shi ke ambata mishi. Kowa da karatun da ruhin shi ke ambata mishi. Dija, Fanta, ki amince a cikin ruhina, bana buƙatar kalmar ban haƙuri domin baki yi min komai ba. Haka bana son ki sake ambatar jin kunya na domin ban ga dalili ba. Juya min baya ta ya dafa kafaɗarta. Zan iya yi miki nasiha? Shiru bata amsa min ba, na gyara zama. Fanta, ki riƙe mijinki da kyawu, kada ki bari ya kuka da ke kamar yadda yake kan yi da yar uwarki. Sannan ki jajirce wurin taya shi aurar abin da yake so tare da kyautatawa abin, musamman Hafsat, domin damuwar shi ya karkata akan ta da 'ya'yanta masu zuwa. Yana da babban buri akan ta da zuri'arta. Don Allah Fanta, ki taimaka masa ya samu cikar burin nashi, dan baya da sama da ita a duniya. Still bata amsa ba, sai na miƙe na koma kan stool na zauna muka fuskanci juna. Jiya mun yi hira mai cike da abin mamaki, ashe ban kwana muke yi muke wa juna ba tare da mun sani ba. Na amince rahama Allah na sauka ne sadda bawa bai yi zato ba, domin jiya Uncle ya ambace ni da matsayi tamkar jininsa, domin kusan gurbin Hafsat na cike masa, kuma insha Allah a babban yaya zan ci gaba da ɗaukar shi har ƙarshen rayuwata. Don haka ina roƙonki da kada ki raya ko a mafarki cewa za mu auri miji ɗaya. Har cikin raina na bar miki Uncle. Ina gama ambata na taso na saman katifa na kwanta. Ita ma kwanciya na ta yi muka bawa juna baya. Zuwa can na jiyo tana cewa, haka za ku yi min da Anti Nafisa? Kin ce baki baki, ita ma ta ce sai dai gawarta zai yi zaman kishi da ni. Na shiga uku ni Fadimatu. Kaka Alhaji, ka jefa ni cikin tsaka mai wuya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ci gaba da ambatar kalmar ƙarshe da kika furta, domin babu mai kawo miki ɗauki sai Allah. Dija, ki tashi mu yi magana don Allah, ba don na isa ba. Ina sauraron ki, ba sai na tashi ba. Janyon da ƙarfi ta na tashi ba shi da kwance ƙwayar idanunta na kalla, sai tsoro ya kama ni. Da hanzari na rufe mata ido da tafin hannuna. Kada ki janyo kanki wata cutar Fanta, ki cire damuwa don soyayyarki da manzon rahama. Idan kina son in dawo daidai, sai kin amince sauraron Uncle tare da yi min alƙawarin yarda da duk abin da ya nema gare ki. Ba zan miki alƙawarin nan ba saboda tatsuniyar gizo bai wuce na ƙoƙi, domin ƙarshen zancen shine in amince ya haɗa mu kishi. Babu kishi a tsakanin mu Dija, dan Allah ki amince. Wallahi kin ji na rantse ba zan auri mijinki ba. Shikenan, an jima yaya Mubajjal zai zo tafiya da ni. Ban sani ba ko muna da rabon sake ganin juna, oho. Shiru ne domin zan yi kewarta ba kaɗan ba. Jin bata sake magana ba sai na kulle ido da ƙarfi cikin fatan samun barcin da na ci bashin shi daren jiya ya ɗauke ni. Allah ya lamunce na samu barci mai tsawo wanda ba ni na farka ba sai ƙarfe 12 na rana. Ɗakin nake kallo, babu akwatin Fanta da nasu Hafiz. Ikon Allah kenan, sai kallo. Na tabbata da ni kaɗai, babu abokin ɗebe kewa. Na ambata cikin karaya domin ko yaya mutum yake ya fi zaman kaɗaici. Kina da ni. Muryar shi ya doki kunne na. Kawu? Na'am yar kawu sarkin kuka. Hawaye ne suka zubo min, ya tako zuwa tsakiyar ɗakin ya janyo stool ya zauna tare da miƙo min hannun shi. Tamkar za mu gaisa. Noƙe na hannun ya ja siririn tsaki. Ni kawunki ne ke ɗauke tamkar jinin yaya Horera.
Wanda babu aure a tsakaninku, don haka maza ba na hannunki ko in yi tafiya na ki ta zama cikin kaɗaicin da ki ambata wa kanki. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Damuwa ta kashi na.